Mohamed Bazoum.
A ranar 2 ga watan Afrilun shekarar 2021 aka rantsar da Mohamed Bazoum a matsayin shugaban jamhuriyar Nijar bayan da ya yi nasarar samun sama da kashi 55 cikin 100 na ƙuri'un zaɓen da aka yi a ranar 21 ga watan Fabrairun wannan shekara. Wannan na nuni da cewa da ba a kifar da shi daga kan karagar mulki ba, da a wannan rana ta 2 ga Afrilu wa'adin shugabancin Bazoum na shekara 5 ke cika. Bazoum shine zababben shugaba na farko da ya karɓi ragamar jagorancin Nijar daga hannun wani zababben shugaba a tarihin ƙasar. Ya ɗare kan karagar mulki ne a wani yanayi da Nijar, kamar dai sauran ƙasashen Sahel irin su Burkina Faso da Mali da wani ɓangare na Najeriya, ke fama da matsalolin tsaro sakamakon ayyukan ƙungiyoyin da ke da'awar jihadi. Wataƙila wannan ne dalilin da ya sa bayan zuwansa kan karagar mulki, sabon shugaban ya bullo da wasu manufofi da nufin tunkarar wannan matsala da ke barazana ga rayukan jama'a da kuma dukiyoyinsu. Domin cimma wannan buri, dole ne Bazoum ya ƙara ƙarfafa alaƙar Nijar da sauran ƙasashe, musamman Faransa, ta hanyar ƙulla yarjejeniya ta fannin tsaro da ƙasar wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka da ma wasu ƙasashe na yamma da ke da ƙwarewa ta fannin tsaro da kayan aiki.
À la différence de ce que les Nigériens ont connu par le passé.
To sai dai bayan share tsawon shekaru 2 da watanni 3 da rantsar da shi, sojoji a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, babban kwamandan rundunar dogarawa da ke kare shugaban ƙasar, suka sanar da kifar da gwamnatinsa. Tun a wannan lokaci har zuwa yau, Bazoum Mohammed na ci gaba da kasancewa a tsare a cikin fadar shugaban ƙasa, shi da matarsa Hadiza Bazoum. Duk kuwa da kiraye-kiraye da aka yi ta yi daga sassa daban-daban na duniya don ganin cewar an saki shugaban da aka hamɓarar. A jawabin farko da ya gabatar domin kafa dalilin juyin mulki, Janar Tchiani ya zargi Bazoum da nuna gazawa a fagen yaƙi da ayyukan ta'addanci, sai kuma zargin gaza ɗaukar matakan da suka dace don yaƙi da rashawa ko kuma kare dukiyar ƙasar daga mamayar tsaffin 'yan mulkin mallaka.